Yadda za ka haɗa hotonka da yawa a waje ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, kar ka manta ka yi mana subscribing ga wannan channel ɗin, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su baka alama gashi mun sa sabon video, kaga sai ka kalla. A yau insha Allah zan nuna muku yanda za ku haɗa hotunan ku sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu a waje ɗaya. A sau da yawa idan kuka duba akwai abin da ake kira collage, wato mutum ya haɗa hotunan shi da yawa. Insha Allah a wannan video zan nuna muku yadda za ku yi wannan. Za mu yi amfani da wani application ne, InShot. Na san da yawan ku kun san me ake kira InShot, mukan yi bayani InShot. InShot shi yana daga cikin best application na editing videos, na editing pictures, na editing abubuwa daban-daban. Za mu shiga kamar yadda kuke gani, ga InShot ina. Idan baka da shi, zan ije muku link ɗin application a description, sai ka shiga Play Store ɗinka ka yi downloading ɗin shi. Idan kana amfani da App Store ne, iPhone kenan, sai ka shiga App Store ɗinka ka yi downloading ɗin shi. Simple, bai da wahala. Kana sa InShot za ka ga application ɗin ya fito, bai da girma kuma bai da wahala. Idan kuka fito, ga wannan shine first page na application ɗin. To zan nuna muku yadda za ku haɗa hotunan ku da yawa, wanda insha Allah za mu yi shi a practical a yanzu, saboda 'yan uwa kalan irin masu yin blogging ɗin nan, bloggers kenan, ko kuma kila ma YouTuber ne, ko kuma masu posting abubuwa a Facebook su Instagram ɗinsu. Watakila mutum yana da hotuna da yawa, kila misali na mace ne, kina yin abin da ya shafi food, abin da ya shafi abinci. To watakila kina son ki yi wa mutane bayanin abinci kala-kala a wani post naki ko kuma a wani video naki ko makamancin haka. To a maimakon ki ɗauko picture ɗaya bayan ɗaya, ki ɗauko picture ɗin shinkafa daban, picture ɗin tuwo daban, picture ɗin Indomie daban, sai ki sa shi in form of collage, ya zama an haɗa su a waje ɗaya. A maimakon ki ɗauko pictures ɗin ɗaya bayan ɗaya kina, a'a, sai ki ɗauko su da yawa, kamar misali guda 10 ne pictures ɗin, kina son mutane su gane akwai abubuwa daban-daban da kike dafawa ko kuma akwai abubuwa daban-daban da kike tallatawa. A maimakon ki tura musu ɗaya bayan ɗaya, sai ki sa shi in form of collage, yanda zai zama ya zama in group, sai su zama a group, sun zama an haɗa su kenan a waje ɗaya. Idan kuma kai blogger ne ko kuma ƙila ko kuma kana tafiye-tafiye, kana ɗaukan hotuna da sauransu, a maimakon ka tura wa mutane pictures, ƙila kun yi wani event, a maimakon ka tura wa mutane picture ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ka tura musu ɗaya na biyu, hotunan kuma ga su da yawa, to sai ka samu wannan ka yi shi in form of collage, ka haɗa shi a waje ɗaya yadda zai ba da sha'awa duk wanda ya gani, wanda insha Allahu a wannan video zan nuna muku yadda za ku yi. Amma kafin nan, kar ku manta ku yi liking ga wannan video, saboda haka zai ba YouTube dama su ƙara yaɗa mana bidiyon mu a wajaje daban-daban. Yanzu za ka shigo InShot ɗinka. Bayan ka shigo, ba wani abu da za ka yi, kawai zai fito maka da wannan shafin first page. Za ka ga an sa create new, gashi nan a nan sama. To bayan ka shiga, sai ka shiga inda aka sa collage ɗin nan, wanda insha Allah wannan ɓangaren editing videos ne, wanda in Allah da za mu yi bayani duk akan su. Wannan kuma photo, amma za mu yi amfani da wannan collage ɗin ne saboda mu yi bayanin yadda za ka haɗa hotunan ka da yawa a waje ɗaya. Yanzu zan yi amfani da hotunan, idan a Najeriya wannan hotunan na san kowa ya san shi, hoton shugaban ƙasa kenan na Najeriya. Zan yi amfani da hotunan nashi saboda nuna yadda za a yi. Sun kaga idan ka duba a nan farko, zaka ga sun ce "Choose 1 to 9 photos to create beautiful collage." Sun ce zaka iya choosing daga ɗaya zuwa tara, pictures guda ɗaya zuwa tara zaka iya sawa su zama in form of collage. Amma ni zan yi amfani da guda uku ne kawai, pictures guda uku kamar yadda kuke gani. Zan yi selecting. Idan ka zo zai fito maka da gallery ɗinka, ga sunan da yawa gallery ɗinka. Duk wannan hotunan gallery ɗina ne. So zan yi amfani da pictures wanda na yi downloading yanzu yanzu nan na shugaban ƙasa kenan, Muhammadu Buhari. To zan yi amfani da shi. Sai ka yi selected ɗaya bayan ɗaya. Misali kaga ɗaya, one, kaga two, kaga three. Kun ga yanzu in kuka duba, kun ga sun already ma sun fito min da shi in form of collage. To yanzu zan iya editing duk wanda nake so. Kun ga sai na taɓa na ɗan gyaggyara shi. Kun ga na taɓa na tsakiyar nan, kun ga na gyara shi ya ɗan dawo haka. Sai ka yi duk yadda kake so. Idan na farkon nan ne, idan na biyu, duk yadda kake so sai ka yi. Idan kana son wannan collage ɗin bai maka kyau ba, haka kake son ya zama in shape ba, sai ka danna alamar nan. Zaka iya danna alamar nan. In kuka duba nan gefen, za ku ga wani alama nan, sai ku danna shi, zai dinga canza yadda tsarin yake. Kun gani ya canza. Kun gani wannan gwanin ban sha'awa, wow, zaka ce beautiful. Kun gani Kun gani yauwa, misali kamar wannan yanzu za ku ga yawanci kila BBC ko kuma irin su news ɗin nan waɗanda suke news, suke kawo news a rubuce, za ku ga suna kawo irin hotuna daban-daban su haɗa shi a waje ɗaya a maimakon su tura ɗaya bayan ɗaya. Kun ga idan kuka duba na biyu, za ku ga inda aka sa layout, za ku ga inda aka sa border, duk suna da amfani waɗannan. Kun ga layout ɗin, in baka ga wannan abin a wajen a application ɗinka ba, wannan alaman nan, sai ka je kan layout. Yanda zai fito maka in layout ɗinka ka gani, za ka gan su kala kala. Kun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga su nan kala kala, sai wanda ka zaɓa, ga su nan different styles, different layout. Wani zai ce a ya ga circle circle a nan ɗin sama ya ɗaya curve. Idan kuka duba za ku ga ya ɗan yi curve, ni ne na mai da shi. To a wajen border za ka ɗan gyara shi. Kun gani, kun ga inda aka sa curve ɗin nan, shi yasa kuka ga yayi curve. Amma in baka so yayi curve, kun ga ya ƙara yin curve. In baka so yayi curve, sai ka mai da shi zero haka. Kun ga yanzu babu maganan curve, kun gani. Sannan in form of wannan square ɗin nan, gashi nan, kun gani, shi ma za ka iya ragewa, za ka iya. Idan kuma baka son farin nan, duk za mu yi bayanin duk yadda za ka yi ka cire wannan farin, ka ƙara shi, ƙara ya zama unique, ya zama beautiful. Duk wanda ya gani zai ba shi gwanin ban sha'awa, zai yi attracting mutane. Idan audience kake da shi, kake son su yi su zama sun gane abin da kake nufi, zai yi attracting ɗinsu. To kun gani duk ga sunan, sai ka yi editing ɗin shi da kyau. Kun gani yadda ya ƙara gwanin ban sha'awa ko? To duk gashi nan. Bayan ka gama duka wannan editing naka, misali yanzu bayan ɗan ƙara shi haka, kun ga na bar shi a haka. Misali ina son na sa mishi background ya zama ya ƙara kyau. Misali na bar shi haka, sai na danna alamar mark ɗin nan. Kun ga alamar mark? Kuma size zaka iya rage size ɗin. Akwai size idan misali kana son ka yi posting a Instagram ne, akwai size ɗin Instagram kamar yadda kuka sani one by one. To zaka iya amfani da Instagram. Amma zan kun gani gashi nan shine na uku a nan wajen inda aka sa canvas ɗin nan, gashi nan canvas. Kun ga sun sa full, ko kuma ka zaɓa ka yi choosing size idan ƙila kana son ka yi posting 1 by 1 ne, gashi nan, ko kuma 4 by 5, duk na Instagram ne, ko kuma YouTube. Kamar misali YouTube gashi nan 16 by 9, kun ga ya zama ƙarami. Kamar na TikTok ko kuma na portrait na short videos kenan, short 9 by 16, shi ma na YouTube ne ko na TikTok, portrait picture kenan. Idan kuma 3 by 4 ne. Idan kuma Facebook da ka yi posting, gashi nan zaka ga, kun gani. Idan kuma banner na Facebook shine wannan banner. In kana son ka sa a banner ɗinka ne na Facebook, wato banda profile picture, wannan hoton da ke baya, ban san me suke ce mishi, kuma banner a YouTube dai ana kiran shi banner picture, to sai ka sa shi in form of banner. Idan kuma 2 by 3 ne, duk ya danganta da yadda kake so. Ga kuma in Twitter ne 2 by 1, duk inda kake so ka yi posting, to za ka iya posting ɗin shi. Yanzu bari na bar shi a misali Instagram misali, ko kuma YouTube ɗin ma, duk wanda na bari. Eh, bayan bar shi a YouTube mu gani. Sai ka danna alamar mark ɗin nan da kake gani. After ka danna alamar mark ɗin nan, sai ka ƙara danna alamar mark. Kun gani ya fito da kyau. Idan kuka duba za ku ga abin da aka ce filter. Idan kana son ka ƙara editing in picture ɗin ya zama, sai ka yi choosing, ka yi selecting. Kun ga yanzu na yi selecting wannan picture ɗin, shine alamar grid ɗin nan ya fito. Na yi selecting ɗin shi. Shi zan ɗan canza, zan yi kwaskwarima ɗin canza mishi. Kun gani na canza color ɗin. Ya danganta da yadda kake son color ɗin ya zama. Gashi duk zaka iya gyarawa. Idan original zaka bar shi, sai ka bar shi a original ɗinka, simple, ba wani wahala. Idan shi ma wannan na biyun kana son ka yi wannan ɗin shi, wato ka ɗan yi editing ɗin shi, ka ɗan ƙara mishi filter, to zaka iya ƙara mishi, gashi nan. Idan kuma effect ne, da kun ga effect ɗin shi. Amma ba kowane abu ne zai maka aiki, saboda ƙila akwai na biya, akwai waɗanda dole sai ka biya kafin. Ga kuma adjust, idan kana son ka yi adjusting wasu lightening, su brightness da sauransu, duk zaka iya dubawa. Sai ka danna alamar mark, gashi nan mun danna. Sannan background wanda nake bayani a kai kenan, background. Kun ga background, akwai background da zai zama in form of portrait, gashi nan za ku gan su blur, sun yi blurring. Za ku gani idan ka yi choosing ɗaya bayan ɗaya. Kun ga yanzu idan muka yi choosing, kun ga yadda background ɗin ya zama wani ban sha'awa ko? Kun gani ya zama background. Idan kuma baka son ya zama in form of this, ya zama background ɗin sun zama kalan blur haka nan, zaka iya amfani da color. Kun ga colors ga sunan, sai ka yi selecting in color ɗin da kake so, ga sunan. Idan kana son gradient color ne, multicolors kenan, waɗanda suka zama ba kala ɗaya ba, ga sunan su ma, sai ka yi selecting wanda kaga ya fi maka kyau, sai ka yi amfani da shi, ga shi nan. Bayan ka gama, yanzu zan bar shi a blur ɗin nan, ya fi min kyau haka. Kun ga ya ɗan fi ba da sha'awa, zai yi attracting idon mutane. Idan misali abinci kike dafawa, kina dafa abinci ne kala kala, ko kuma kina business ɗin abinci, ko kuma kana business ɗin wristwatch, agoguna, ko kuma zaka iya sawa duk a haka.
Yadda zai ƙara bada, ka ɗauko wancan hoton da wancan, sai ka sa shi yayi, ka yi editing ɗin shi yadda zai yi beautiful, zai zama ya zama gwanin ban sha'awa. Sannan idan kana son ka yi adding wani sticker ne ko kuma logo ɗinka ma, kun ga nan inda aka sa logo sticker, za ka iya amfani da shi. Na farko za ka iya ɗaukowa daga gallery ɗinka, shine wannan alaman. Sai ka ɗauko ka, idan misali logo ɗinka ne, kun ga ga logo ɗin mu channel ɗin nan nawa, zan iya sa wannan logo ɗin a sama yanda zai zama duk wanda ya gani ya san daga wannan channel ɗin na AJY Media. Kar ku manta ku yi subscribing ga wannan channel ɗin idan kuna jin daɗin bidiyon nan, sannan ku yi mana liking, sannan ku yi sharing ga 'yan uwa saboda su ma su amfana. Kun ga sticker ga sunan kala kala. Kun ga zan iya sa sticker ɗin nan, na sa wannan sticker na emojis kenan ko kuma wannan sticker ɗin, ko kuma share. Kun gani, duk wanda ya gani zai ga share, share, share. Kun gani gashi nan wannan alaman sticker ɗin, kun gani gwanin ban sha'awa, ko kuma alaman wuta ɗin nan. Kun gani ga sunan sticker nan kala kala na money, na ya danganta da abin da kake so. Kun ga subscribe, su like, su follow idan Instagram ne. Kar ku manta ku yi following ina Instagram AJY Media. Ga follow nan, ga su Facebook, su menene, duk zaka zaba. Idan kuma kana son ya zama, wato ya zama ka yi adding ɗin, me zan ce wannan, me zan kira shi ne, ga sunan dai su ma kamar kwalliya dai hakan nan, sai ka zaɓi kwalliyan da kake so. Kun ga kwalliya ne wannan, kamar light hakan nan, yadda zai ƙara kyau abin. Kun ga ga light nan, sai ka ɗan zazzaɓa ka sassa inda kake so. Kun ga yanzu na ɗan sa wannan kwalliyan, ba laifi, zan iya barin shi a haka. Ga sunan. Idan kuma logo ɗin, wasu abubuwan sai ka bibbiya. Idan kuma logo na Facebook da su wannan kake so ka sa, duk ga sunan su ma ɗaya bayan ɗaya. Akwai na Facebook, akwai Instagram link, akwai Snapchat, WhatsApp, akwai Instagram, akwai YouTube, akwai Messenger, akwai duk ga sunan, Google, ina ne ina ne, duk ga sunan, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, duk ga abubuwa nan daban. Sai ka yi choosing. Kana gama choosing sai ka yi alaman, ka danna alaman good ɗin nan, gashi nan. After ka danna alaman good, kun ga yanzu. Sannan text is very important. Wannan text ɗin yana da matuƙan amfani. Za ka iya adding text, ka ce misali shugaban ƙasa, misali president, let me say president kawai, president misali. To idan ka zo wajen president ɗin shi ma za ka iya choosing, za ka iya wato ka yi customizing ɗin shi, ka ƙara mai text ɗin ya zama ya ɗan zama mai kyau. Kaga akwai colors ga sunan, kun ga colors a nan, kun ga color, sai mu canza color ɗin, kun gani, ko kuma mu samu background. Kun gani, gwanin ban sha'awa. Sai ka yi moving ɗin shi da yatsunka. Kun ga wannan alama shine alaman da za ka yi moving ko ka rage girman shi. Sannan ka yi moving da yatsunka ka komar da shi sama idan sama za ka bar shi. Idan kuma tsakiya ne kamar haka, sai ka bar shi haka. Ɗaya rage, na rage shi. Kun gani ya ɗan ba da sha'awa ko ba laifi za ka ce ko. To misali ga wannan na bar shi, yawwa, ko kuma ga wasu colors nan, sai ka zaɓa wanda ya fi maka kyau. Ga sunan dai kala kala. Ni misali na zaɓa wannan, ko na bar shi, eh, na zaɓa wannan mai yellow ɗin nan. Sannan idan kuka duba za ku ga alaman, idan ina son canza, ba na son wannan font ɗin, font ɗin bai min kyau ba, ga font nan kala kala, sai ka zaɓa wanda ya fi maka kyau. Zan bar shi a wannan. Sannan idan kana son ka mai da shi a gefe ne, wannan shine alaman gefe da na fara dannawa. Kun ga zai koma, rubutun zai koma gefe nake gani. Wannan shine tsakiya, wannan shine gefen ƙarshe, gefen dama kenan, wancan gefen hagu. After ka daddanna su duka, zan bar shi a gefen a tsakiya. Sai ka danna alaman mark, gashi nan. Kar ka manta ka danna alaman mark. Idan ka danna alaman cancel, to wato baka so kenan, baka son abin da ka yi editing, sai ka koma baya. Sannan idan kuka duba za ku ga ga sunan daban-daban. Sannan akwai frame. Frame ɗinka, yawwa, wannan shi ma is very important. Frame ga sunan. Idan ka duba frame, akwai square frame, kun gani yadda zai zama, akwai in form of wannan, kuma za ka iya rage size ɗin frame ɗin, gashi nan. Kun ga yanzu yana 26, zan rage. Idan kuma ina son ya mai da shi baya ne, sai na ɗan mai da shi ya ɗan koma 0. Kun gani frame ɗin za ka iya ƙarawa, ya danganta kowa da yanda abin shi yake so, yanda yake son ya zama abin shi. In ba ka so kawai sai ka bar shi a haka, ka danna alaman nan ko ka danna alaman cancel, zai koma baya ba tare da wani matsala ba. Kun gani shi kenan. Sannan rotate, idan kana son ka yi rotating wani abu ne, amma ni ina ganin ba wani hoton da nake son na rotating. Amma wannan ma idan na bar shi, ya danganta da yadda kake so hotonka ya zama. In kana son ka yi rotating wasu hotuna ne, angle ga sunan, zoom ga sunan, za ka iya zooming wasu, amma sai ka yi selecting in picture ɗin da kake so. Gashi nan wanda kake so a yi zooming ɗin. Kun ga wannan ya ɗan koma baya, wannan gwanin ban sha'awa idan ka gani. To ina ganin wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Idan ka gama after duka, sai ka yi saving a nan. Wannan shine alamar save. Kana danna save, sai ka, kun ga yanzu har yayi saving. Simple. Daɗin wannan application ɗin kenan, sharp sharp zai maka saving. Kun ga yanzu idan muka duba, sai mu sa yes ko kuma ka bar shi kawai.
Idan kana son ka yi sharing, ga inda za ka iya sharing. Idan kana son ka duba picture ɗin, kun gani ya bada sha'awa. Gashi nan, wow, gwanin ban sha'awa ko? To wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta ku yi subscribing ga wannan channel ɗin, sannan ku yi liking, sannan ku tura wa 'yan uwa su ma su amfana. Muna godiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Duk mai tambaya, na manta, zai iya mana tambaya a comment. A comment, ku dinga yin comment dan Allah, yana da matuƙar amfani. Duk wani tambaya zan amsa muku insha Allah a comment. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.